رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 47. Za mu tashi da kanta yau don mu maimaita abin da ta kunsa zuwa abin da ya biyo baya. Mun faro faɗin Allah ta'ala: wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Malam zai sake maimaita mana, sai mu ci gaba da ita da ayar da suka biyo bayan ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله، والله بما يعملون محيط.
Ubangiji ta'ala ya ce: wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamanto kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran, suna masu girman kai da alfahari, wa ri'a annasi, kuma suna ƙoƙarin riya, nuna riya sanadiyar fitowarsu don su nuna su sun isa, kuma don su nuna cewa su ɗinnan masu ƙarfi ne iri kaza iri kaza, su yi kwarjini a gaban jama'a. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna kautar da mutane daga tafarkin Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Ubangiji ta'ala yana kewaye da irin abin da suke aikatawa, ma'ana ya kewaye abin ta hanyar iliminsa, ya san me suka ce, ya san me suka aikata, ya san wace irin aqida suka kudurce a cikin zukatansu, subhanahu wa ta'ala. To wannan, kamar yadda na faɗa tun jiya, suko ne na ladubban jihadi. Dukkan mutumin da zai fita jihadi shi da sojojinsa, dole ya kasance sun siffanta da waɗannan ababai da ayoyin suka bayyana, tun daga faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Wato farko a samu asabat, shine zuciya ba matsoraciyar zuciya ba, dakakkiyar zuciya, ta yadda mutum kafafunsa za su tabbata a filin daga, shine asabat. Sannan wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ambatan Allah ambato mai yawa, kamar yadda muka yi bayani jiya. Sannan kuma abu na uku, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah, wa ati'u Allah wa rasulahu. Sannan abu na huɗu, wala tanaza'u, rashin jayayya da juna, musu da juna. Fatafjalu, dai in kun yi jayayya sai ku samu karaya da tangarda, wa tazhabu rihukum, kuma ƙarfin ku ya tafi. Sannan kuma abu na biyar shine wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku zama masu haƙuri, Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri. Sannan sai kuma ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kar ku zama kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu bataran wa ri'a'an nas wa yasudduna an sabilillah, wallahu bima ya'maluna muhit. To abin da ya faru shine bayan an zo filin Badar, kamar yadda muka faɗa, mammane suna al'udwatud duniya, kafirai suna al'udwatul quswa, warrakabu asfala minhum jami'an. To a wannan lokaci sai labari ya zo wa Quraishawa cewa ayarin kasuwancinsu da Abu Sufyan ke shugabanci sun riga sun tsira, sun bi wata farauniyar hanya da ba za ta kawo su Badar ba, ballantana musulmai su tsare su. Sai waɗansu daga cikinsu suka ce tun da wannan ita ce manufar fitowar mu, kuma ayarin kasuwancin ya kuɓuta, ba kama shi ba, ba kama su ba, ba riba ce su ba, to mu koma gida, ba sai mun yi yaƙi mun zubar da jini ba, ba sai mun yi hasara ko soja ɗaya ko biyu ba. Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai Umayr ibn Wahab, a lokacin yana cikin kafirai bai musulunta ba. Shi ya hau dokinsa a sukwane, ya zagaye filin Badar ya gani, ya je ya tsinkayo musulmai inda suke, ya tsinkayo inda Qurayshawa suke, ya ga matsayar kowa, ya ga irin tsayuwar da musulmai suka yi, tsayuwa ce ta ko me za a yi sai dai a yi, amma ba za a koma gida ba. Ya zo ya samu Qurayshawa ya ce zan muku nasiha, na ga musulmai suna ɗauke da mutuwa akan kawunan, ba su da shirin komawa gida. Tun da dai rundunar Abu Sufyan ta tsira, mu koma gida. Ya faɗa wa Hakim ibn Hizam, shi ma a wannan lokacin bai musulunta ba. Hakim ibn Hizam shi ma ya yarda da wannan ra'ayi. Suka je su biyan suka faɗa wa Utba ibn Rabi'a, suka ce ga fa abin da yake faruwa. Utba ibn Rabi'a ya dan ja, amma da ƙarshe shi ma ya gamsu. Sai suka je wajen Abu Jahal, suka ce da shi ga shawarar da muka zo da ita. Sai Abu Jahal ya ce la wallahi hatta nari ama a Badrin.
Wa nanhar al-jazur wa nashrab al-khumur wa ta'zifa alaina al-qiyan hatta yasma'a bina al-arab fayahabunana. Yace wallahi babu yanda za a yi mu koma har sai mun sauka a rijiyar nan ta Badar bayan kurar yaƙi ta lafa, mu sha ruwanta, mu yanka raƙuma, sannan a sha giya a ƙoshi, sannan 'yan mata su yi mana kiɗa da rawa, Larabawa gaba ɗaya su ji labarin mu, ba wanda zai iya tsokanin mu faɗa nan gaba. Wannan ita ce manufar su. Ka kharju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Girman kai yasa yake yadda da wannan shawara, sannan ri'a'an nas, wai sai sun nuna wa mutane su barada ne, yasa suka tsaya. Waɗancan mutane suka yi iyakacin yin su, ina Abu Jahal ya tsaya a yadda yake, ya kangare cewa sai dai an yi yaki. To shine abin da ayar take tunatar da mummunai, irin niyyar da Qurayshawa suka fito da ita, niyyar alfahari, ko wajen yaki kar ku fita da niyyar alfahari, niyya ta riya, ko wajen yaki kar ku fita da niyyar riya, girman kai da kafafa, ko dan kun ga kuna da yawa, ku musulmai a wajen yaki kar ku yi takama da yawan ku, kar ku yi takama da makamin ku. Wa man nasru illa min indillah, nasara a hannun Allah take ba a makami take ba. Ko dai kun yi riko da makami ne min bab al-akhdh bil asbab, saboda ana yin riko da sababi, amma ba dan makami ke sa a ci nasara a wajen yaki ba, komai a hannun Allah ta'ala yake. Wato kenan kada mu mu ɗauki salo irin nasu, kar mu ɗauki dabarar yaki, ma'ana abin nufi niyyar da cikin kuɗo da mu mu fito yaki irin tasu, dan in mun haka mun zama mu da su duk ɗaya kenan. Kaga a nan ladabin da ake karantar da mummune tun a filin yaƙin kafin a fara gwabza yaki kenan. To sai Allah ya
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Zayyana lahum shaytanu a'malahum. Ambaci lokacin da shaytan ya kawatawa su mutanen Makka ayyukansu, suka ɗauka cewa fitowar da suka yi fitowa ce ta alheri, yaƙin da suke yaki ne na adalci ba na zalunci ba. Ya ƙawata musu abin da suke cewa akan daidai suke. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce da su a yau ba mai cin kanku cikin mutane, wa inni jarun lakum, kuma ni ma zan ba ku kariya da wani adadin sojoji nawa, na riga na ci alkawali zan ba ku tsaro, zan ba ku kariya. Domin lafazin jar abin da yake nufi makwabci, to kuma na daga cikin amfanin maƙwabtaka ka baiwa makwabcinka kariya. Idan ya nemi taimakonka ka taimaka masa, in ya nemi agajinka ka agaza masa, kai ko da bai nema ba ka gan shi cikin halin da yake bukatan taimako ka taimaka masa, dan shine asalin aljiwar din, maƙwabtaka ko ba da tsaro ko ba da kariya. Yace da su wa inni jarul lakum, ina tare da ku. To a nan Ubangiji ta'ala ya ce ash-shaytan. Malaman tafsiri sun suka su gida biyu, waɗanda suka ce shaytan ya jefa musu hakan ne ta hanyar wasu, ba wai ganin shi suka yi a fili ba ya faɗa musu wannan magana, a zuci ne ya jefa wa shugabanninsu wasu wasan cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Suka ji wannan natsuwar da gamsuwar a cikin zukatansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, lafazin qala wa qala la ghaliba ya nuna cewa yayi magana ne da baka wanda sun ji da kunnuwansu. To wannan kuma shine abin da ruwaya ta nuna, wanda Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin tafsirinsa da sanadi hasan daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Yace da'a Iblis yawma Badrin fi jundin min ash-shayatin. Shaytan ne ya zo ranar Badar a cikin wata runduna ta shaytanu ta aljanu ɗan uwansa, ma'ahu rayatuhu, yana riƙe da tuta, fi surati rajulin min Bani Mudlij, sai ya canji kama, ya saci kamar wani mutum cikin kabilar Banu Kinana. Da ka gan shi ka gan shi, wato kamar wani ya saci kamar ka ko wani ya saci kamata, ta yadda in an ganka a gaci ne ko in an gan shi a gani ne. To haka yayi musu, ya fito a cikin wannan sifa, gashi mutum yana musu magana. Ya zo ne a cikin siffar Suraka ibn Malik.
Yace da su la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. To menene hikimar ya faɗa musu wannan magana? Su Qurayshawan Makka akwai rigima tsakaninsu da Banu Kinana. Wani bakwarai ya kashe wani mutum ɗaya cikin Banu Kinana, su kuma kabila ne da take bayan garin Makka. To saboda haka sai suke tunanin akan hanyar su ta zuwa Badar wajen gwabza yaƙi tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kada kuma ya kasance sun bar baraka a baya, kabilar Banu Kinana ta ribaci wannan ta je ta yaƙe su. Akwai wannan tunanin a zuciyarsu. To shedan dan ya hana su dawowa gida, ya fi son su je yaƙin, tunda yaƙi ne fi sabilis sabu. Sai ya canji kama ta ɗaya daga cikin shugabannin Banu Kinana, shine Suraqa ibn Malik al-Mudliji. Ya taho da wani adadi na sojoji, ya samu shugabannin Qurayshawa cewa ku daina jin tsoron fita, wai za mu yi muku ayaga a baya ko alama, muna tare da kuma a wajen yaƙin, kar ku tsorata. Kaga sai Qurayshawa suka ƙara samun mai natsuwa ta lalle a yaki da su, inni jarun lakum. Amma falamma tara'at al-fi'atan, lokacin da jama'u guda biyu suka ga juna, mummunai sun hango kafirai, kafirai sun hango mummunai, wato tara'atul jama'an kenan. Abdullahi dan Abbas ce falamma saffan nas, yayin da mutane suka yi sahu sahu za a fara yaki, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabdatan min at-turab, sai manzo Allah ya jinki jinki guda na kasa a tafin hannunsa, farama bihi fi wujuhil mushrikin, ya watsa wa kafirai gaba ɗaya. Adadin sojoji wajen mutum 1000, kowane mutum sai da idanunsa suka samu wani rabo na ƙasar da manzon Allah ya watsa cikin tafin hannu ɗaya. Shi yasa muka karanta lokacin da muka karanta a baya inda Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefa ba kai ka jefa ba, Allah ne ya jefa. Ibn al-Qayyim ya ce ma'anarta kai ka ɗauka ka jefa, Ubangiji kuma ya isar da jifar zuwa ga inda kai sai. Wato kenan manzon Allah ya yi jifa, amma ƙarfi kadai ba zai iya yin saitin idanun mutum 1000 ba, sai Ubangiji ta'ala ne ya ƙara su jifar ta isa zuwa ga idanunsu. Wa ma ramait iz ramait walakin Allah rama wa liyubli al-mu'minina minhu bala'an hasana inna Allah samiun alim zalikum wa anna Allah muhinu kaydil kafirin. Yana watsawa duk sai suka rikice. To a irin wannan lokaci ne fa sai ga mala'ika Jibril shi kuma ya taho cikin wata runduna ta mala'iku. Shaidan da ya leka sai ya hango mala'ika Jibril, kuma ya ce da wannan Jibril ne, ba satar kama bace ba. Kaga shi yayi satar kama ba a gane ba, wannan Jibril ne alal haqiqa, ba wani abin nan ba ne ba. Falamma ra'ahu, yayin da ya hango shi, wa kanar yaduhu fi yadi rajulin min al-mushrikin, a lokacin ya riƙe hannun wani daga cikin shugaban mushrikai cewa ai tare muke, wa inni jarul lakum. Amma da ya hango shi ina sai ya saki wannan mutumin. In ta za iblis yadahu fa walla mudbiran, sai ya saki hannun wannan mutumin sai ya juya baya. Shine falamma tara'at fi'atani nakasa ala akbaiti, sai ya juya akan dugadugansa. Nakasa ana nufin raja'a, nakasa yankusu nukusan, laysa nukusu ala al-adbari makmuratan, wato ainihin nukus juyawa bayan mutum ya gudu, da haka sai ya juya baya ya fita a guje. Wa qala inni, a ya ce da su me, inni bari'un minkum, ni na riga na barranta ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Ya tsinkayi mala'ika Jibril cikin wata runduna ta mala'iku wanda su kafaran Maka ba su gani ba. Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Malamai suka ce ba wai jin tsoron Allah da ke hana mutum sako ba, da inda haka ne da ya kalmar shahada a rannan, amma tarihi ya nuna bai yi ba kuma har yau. Amma ina jin tsoron alkawalin nan da Allah ya ce wa ila yawmi ba'thun, ko yau ne yawmi ba'thun din, wannan shine abin da ke jin tsoro, ba wai tsoron Allah ba. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne game da waɗanda wato ainihin suka kafirce masa. Sai Allah ya
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Iz yaqulu munafiqun, sun lokacin da munafikai suka rinka faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ko rashin lafiya, suka rinka cewa me, garra haula dinuhum, waɗannan addinin su ne ya ruɗe su. Wato kaga an karanta adadin mummunai a wajen kafirai, suna ganin mummunai sun zama yan kaɗan sama da kaɗan ɗin su ta da, kamar yadda muka karanta a jiya.
Sai suka ce yanzu wannan in ba dan addinin su ya ruɗe su ba, ta yaya za su ce wai za su fito su faɗa da mu? Gharra haula dinukum, lalle waɗannan addinin su ya riga ya ruɗe su. An ce musu idan an mutu akwai aljanna, shi yasa suka fito, amma in ba haka ba ina su ina mu. Ubangiji ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Dukkan wanda ya dogara ga Allah maɗaukaki, to lallai Allah shine aziz, mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, sannan shine hakim, mai sanya kowane irin abu inda ya dace a sashi, wato mai hikima kenan subhanahu wa ta'ala. Wannan lafazi na wannan aya, idh yaqulu al-munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, malamai suka ce wawu ɗin nan wawu al-ataf ce, shin tana bambance al-munafiqun da kuma wallazina fi qulubihim maradun ko kuma duk ɗaya ne? Lafazin dai al-munafiqun na riga na fassara muku a cikin tambaya. Munafikai su ne wanda suka bayyana imani a baka amma a zuciya kafir, su suka rinka faɗin wannan magana. Sai kuma Allah ya ce wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu kuma akwai cuta. To sai waɗansu suka ce wannan min babu aqafi shay'i ala nafsihi, wato wallazina fi qulubihim maradun su ne dai almunafiqun, almunafiqun kuma dai su ne wallazina fi qulubihim maradun, amma ta'addadat sifatu fajaza atfu al-ba'd ala al-ba'd, wato siffofin da suka kidayu ko da abu ɗaya ne idan ya zanto ba abucin siffofi ababen kidayawa ya halatta a yi adadin wata sifar akan wata sifar, wata sifar akan wata sifar. Ubangiji ta Allah ce sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa, sai kuma ya ce me wallazi qaddara, sai ka ce da wanda ko kuma dai shine wanda, shine wanda, dan wallazi qaddara fa hada, wallazi akhraja al mar'a, duk dai shine mai al'a'la. Ina fata an fahimta. Amma an yi akafi saboda ta'addada sifat, siffofin sun zama ababen kidayawa, sai ya halatta a yi adadin ɗaya akan ɗaya. Ma'ana rabbikal a'la shine allazi khalaqa fa sawwa, allazi khalaqa fa sawwa shine wallazi qaddara fa hada, wallazi qaddara fa hada shine wallazi akhraja al mar'a. To kuma ga nan iz yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, al munafiquna su ne kuma dai allazina fi qulubihim maradun, ba waɗansu mutane ne na daban ba. Masu wannan tafsiri suka ce Ubangiji ya ambaci munafikai da cutar zuci a cikin suratul baqara a gaban ayar da muka karanta ɗazu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir fama hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun ko bima kanu yukazzibun. Wato kaga su ne dai waɗannan ya siffanta su da cutar zuci. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, almunafiquna a nan gurin dai su ne munafikan da ake nufi, sai dai allazina fi qulubihim maradun waɗansu bi'aful imani ne a cikin sun yi kalmar shahada tun a Makka, amma da aka zo yin hijira sai suka ƙi yin hijira saboda tsoro, saboda su ba sa son su je su kwana a garin bakunci. A nan suna cikin watayawa cikin yan uwansu da ahalinsu da dukiyarsu, dan me za su je garin da ba su dangi, ba dangi iya, babu na baba, babu wadatar kuɗi. Sai sa gwammace gara su zauna cikin kafirai. Idan ya so su yi imanin baka ko da ba sa iya fassara shi a aikata a gani. Da aka zo aka buga gangar yaki za a je yaƙin Badar a yaki annabi, aka tilasta su kuma suka fito aka tafi da su. Kaga duk wannan me ya kawo musu haka? Raunin imani. In ba haka ba su mummune ne, sai dai mummune ne masu raunin imani. To waɗannan su ne wanda zina fi qulubihim maradun, waɗanda kafirai suka tursasa musu suka fito cikin sahun kafirai aka fito yaƙin Badar, su ne wanda zina fi qulubihim maradun. Munafikan Madina suna faɗa haka, su waɗannan wanda zina fi qulubihim maradun su ma sun faɗa, dukkanin su me suka ce? Garra haula idinukum, waɗannan mummunan addinin su ne ya ruɗe su, in ba haka ba yaya su ƴan kaɗan za su taririn da na babba? Ubangiji ya ce ko alama ba addinin su ne ya ruɗe su ba, amintuwa da Ubangiji ne da jin cewa lalle zai ba su nasara. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim.
Tambaya ta gaba mai ita yake cewa sahabban manzon Allah sun mutu a fagen jihadi, suna mushahidun. Ban taɓa ganin wannan kalmar ba a duniya da wannan ma'anar. Suna shuhada'u da zaka ce, ba mushahiduna ba. Mushahiduna ba yan kallo. Shi mu yaya za mu yi mu ma mu je mu yi jihadi mu mutu mu zama shahidai? Gashi muna ganin irin abubuwan da ake wa 'yan uwanmu musulmi a Palestine, Afghanistan, Lebanon da sauran wurare. Maganar cewa sahabban annabi sun mutu gaba ɗaya sun yi shahada, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ma bai shar'anta jihadi ba don ku mutu ku duka. Shi yasa ma annabi da ya je fagen Badar bai roki mutuwa ba, ya roki nasara ne.
Kaga yana daga cikin ababen da idan mutum bai a hankali ba sai ya fada cikin kuskure bai sani ba. Shahada tana da falala, ko shakka babu, kuma ana so ka sa ran ka same ta, amma ba a roƙon cewa ya jama'a, ya Allah, ya Allah, ka sa mu duka mu yi shahada. Abin nufi, in muka mutu mun duka, to kuma duniya ta zama ta kafirci tsantsa. Shi kuma Allah ya shar'anta addinin dan saboda yayi rinjaye akan sauran addinai. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai kaddara sahabbai ya zanto gaba ɗaya shahada suka yi ba. Aslan ma tsakanin waɗanda suka mutu a wajen yaƙi da waɗanda suka mutu a gida, su waɗanda suka mutu a gida ba tare da sun ba a fagen yaƙi ba sun ninninka waɗanda suka mutu a wajen yaƙi ninkin ba ninki. Shahidai adadin su kaɗan ne in an kwatanta da waɗanda su kuma ba a shahada suka mutu. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ubangiji ta Allah ke zaburarwa kan ayyaki: in yamsaskum qarhun faqad masal qauma qarhun mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Dan Allah ya bayyana da mummunai na asali, shi yasa aka shar'anta jihadi, kuma domin Allah ya riki wasunku a matsayin shahidai. Min kaga tabaidiyya ce. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Dan Ubangiji ya tace imanin mummunai, a ga mummunai na gari, sannan a kaskantar da kafirai. Suwa za su kaskantar da su? Ko mummunai da kuke da ran. To idan kun shahada ku duka fa? Da Khalid bin Walid duk irin runtsi da ya shiga, Allah bai kaddara masa shahada ba. Shi kansa yake jin takaici yayi mutuwar gida, ya ce ba wani gumurzu, ba wani rumtsi, ba wata gwagwarmaya, babu wani kwazazzabo, babu wani wuri da za a yi wa maza ƙofar rago dan a karsu face sai da na shiga na fita. Allah bai kaddara min in shahada ba. Wa ha ana za a mutu kama ya mutu al-ba'ir, gashi zan mutu a gida irin yadda raƙumi ke mutuwa a garke. La namat a'yunul jubana, ya ce kai matsorata, Allah hana idanunku bacci. Ma'ana yana nufin cewa in tsoro kana yi ne dan kar ka mutu, to ai ita kanta shiga a haka kuma ba ta jawo mutuwa. Ina fata an fahimta. Waɗansu suke cewa ai guduwa ba ta maganin mutuwa. Abin da ke maganin mutuwa shine tarar mutuwa ga dangada, shine ke maganin mutuwa. Amma dan ka gudu, wato baka abin nan ba. Shine suke cewa laysan nukusu alal adbari makrumatan, innal makarima iqdamun alal asali. Wato ka gudu ka ja baya, wannan ba shine karamci ba, ba shine mutum ba. Abin da yake karamci, kaga an dana tarko ka bi ta kai ka wuce dan ka je ka samu maza a yi gumurzu, wannan shine karamci. Dan haka dai ba dukansu suka yi shahada ba. Shahada ko shakka babu falala ce, daraja ce, amma kuma Ubangiji ta'ala ya karrama waɗansu da ita, waɗansu kuma bai karrama su da ita ba. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a fagen yaki ba, ba a fagen yaki ba. Haka Abubakar Siddiq da Umar da Uthman da Ali duk ba a fagen yaki suka mutu ba, kuma kaga su ne mafifita cikin wannan al'umma. Dan haka dai ina so in ce dai fahimtar nan taka ta cewa sun yi shahada sun mutu ba haka ba ne, ma'ana wasu su ne suka yi shahada suka mutu. Ya rage na yaya za a yi mu yi jihadi mu ma mu mutu a wajen yaki. Ta za ka yaya za a yi mu yi jihadi dan mu ci nasara, waɗansu mu kuma su yi shahada. To wannan shine ake buƙata. To jihadi yana bukatan tanadi, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa. Shi kuma isti'dad, tanadi iri biyu ne: akwai al-istidadul maddi, akwai al-istidad ar-ruhi. Akwai kimtsi da shirin zuci, akwai kimtsi da shiri na fili. Shirin zuci wato shine gyara aqida, gyara imani, babu shirka, babu bid'a, sannan ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyashi, ba ninkufarci a cikin zuciyarka game da wani mummuni. To wannan aqida ta yi kyau kenan. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Zuciya ta gyaru, an samu aqida, sai kuma a gyara gabbai ta hanyar ibada, a gyara halaye da akhlaq, sannan kuma sai a yi tanadi na ganin ido. Shine akwai cikakken training, akwai cikakken tanadi, akwai kimtsi, akwai shiri, akwai shugaba wanda zai jagorance ku ƙarƙashin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake da umarni da hani a hannunsa. To ta hanyar haka ake yin jihadi. In ba haka ba, da abubuwan da ake galibi yanzu ba jihadi ba ne, faɗa ne. Yanzu idan arna suka tsokane ku, suka zo za su rusa masallacin ku, dole ku tsaya ku kare. Za su rushe makarantar islamiyya, dole ku kare. Amma a wannan lokacin ba jihadi ba ne, faɗa ne. Baya daidai da jihadi na musulunci, dan shi dole sai da shugaba wanda aka yi wa mubaya'a da sauransu, dole akwai ka'idoji nashi. Wannan kuma faɗa ne. Shi kuma faɗa ba a ce maka haramun ba ne ba, Dan an halatta ma ko dukiyar ka kare, ballanta na masallacin ka. Ko manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin ya kare kansa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin tsara dukiyarsa yayi shahada. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, kamar waɗansu zo za su yi wa matarka fyaɗe, sirefin ɗinta, matarka ko ƴarka ko wata wadda kake da ta cewa a kanta, ka tsaya ka kare ta har ka mutu akan wannan, kayi shahada. Amma nan ba ta daidai da shahada ta mutuwa a filin yaƙi. Dan shahadar mutuwa a filin yaƙi ba za a yi maka sallah ba, ba za a yi maka likkafani ba, haka za a binne ka da jinin da ke jikinka, ko wankewa ba za a yi ba. Za ka tashi ranar tashin kiyama, al-launu launu dami war rihu rihul misk, launin launi na jini amma yana kanshin turare. To amma wannan shahada irin wannan ta gida, za a yi maka wanka, za a yi maka likkafani, za a yi maka sallah, amma sunan ka kai dai kai shahada, an baka hukunci na shahada. Kaga bata kai martaba ta shahada ta mutuwa a wajen yaki ba. To wanda baya gane irin waɗannan hadisan sai ya cakuɗa wancan da wancan, da ya ji an faɗi kalmar shahada sai ya ɗauka to kaza ne, ko kuma da an ce wancan abun ba jihadi ba ne sai ya ɗauka kenan yanzu ya halatta kenan in ƙyale a rusawan masallaci, a rusawan makarantar islamiyya, a ci mutuncin matata, a zo a kona dukiyata. Bai halatta ba kai wannan a matsayinka na musulmi. Dole a matsayinku na yan unguwa ɗaya, yan gari ɗaya, ku kare wannan a daidai iyakacin nan da matsalar ta tashi sai ku naɗa wani shugaba dan a tafi da abin cikin tsari har ku ci nasara. Amma baya daidai da jihadi wanda dai jihadi ake raɗa masa suna. Yanzu kun yi ne dan kwatar kai, kwatar kai kuma addini ne. Ina jin muna fahimta waɗannan matsalolin. Muna son kai mana bayani dangane da ƙwaƙwalwa da zuciya, a cikin menene ke haddan wani abu ko rashin haddan wani abu. Ai na faɗi wannan a tafsirin bara, ina jin yanzu kana so mu yi maimai ne. Kai din ma kila shi kaje, amma kake son kuma a sake maimaita ne. Mun yi bayani akan cewa aqidar da ke cewa ƙwaƙwalwa ce ke riƙe abubuwa, wato da yawa daga cikin malamai suna ganin aqida ce da ta saba addinin musulunci. Zuciya ita ce take haddace abubuwa saboda dalilai kamar haka. Ubangiji ta'ala ce walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Yace lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukatan da ba sa fahimta da su. Ashe fahimta tana cikin me? Zuciya, ba cikin ƙwaƙwalwa ba. Sannan ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Shin ba za su yi tafiya ban kasa ba dan su samu zukatan da sa hankalci abubuwa da su? Ashe da zukata ake hankaltar abubuwa. Sannan ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah ya fito da ku daga cikin cikin mahaifanku mata ba tare da kun san komai ba, sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, kuma ya sanya muku al-afida, zukata. Dan zuciya take haddace abu kafin baki ya faɗa, kafin gabbai su aikata. Kaga ba ƙwaƙwalwa ba kenan. To waɗannan su ne dalilan da da yawa daga cikin malamai suke kafa hujja da su akan cewa ashe zuciya ita ce take hankaltar al'amura, al'amari yana hankali yana cikin zuciya, har da duk tana cikin zuciya. Ina fata an fahimta, amma ba ƙwaƙwalwa ba. Wannan wani abu ne da zai sa kenan a ƙara bincike akan matsalar, dan dai wannan dalilan shari'a kan fili suke, ba inda aka yi maganar ƙwaƙwalwa akan cewa ita take haddace abu, babu, ko cikin Qur'ani ko hadisi. An yi maganar zuciya a cikin Qur'ani, an yi maganar zuciya a cikin hadisi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan tunani na cewa ƙwaƙwalwa ce take rikewa tunani ne na Turawa wanda ya ci karo da abin da yake abin nan.